Matar Bahaushe.
To shikenan Nabila, na ji dukkanin bayananki. In baki manta ba, ki min magana akan karatu. Na ɗau alƙawarin insha Allah za ki ci gaba da karatu bayan mun yi aure. Kuma insha Allah na ɗau alƙawarin za ki ci gaba da karatu bayan mun yi aure.
A gaskiya mai dai, idan har kai mun haka ka gama mun komai a rayuwa. Ba ni da burin da ya wuce in ga na gama karatu a rayuwa.
Kar ki damu. In dai maganar karatu ne, ba wani abu. Na yi miki alƙawarin ko da mun yi aure ne, za ki ci gaba da karatu ki, in ma aiki ne ya samu za ki yi. Ni ban da damuwa.
To shikenan mai diya, na ji, na gode. A yanzu ne na gane cewa zan sami kula da ƙauna da soyayya a gurinka.
Haba, kar ki damu. In ban da abinki, farin cikin ki ai shine farin ciki na. Ni ba matsala ba ne insha Allah, wannan abin ina nan akan shi kuma kai dan dage.
To ga biki ya riga ya taho. Ni ban ma san hall ɗin da za a kama.
Ga El Rufai Hall, ina ganin kamar gurin ai yayi, domin za a samar da tsaro da ya kamata. Kamar ku manyan mata za ki zo da ke ma ga ƙawayenki za ki abin nan. A ba mu tsaro, ne ma da mutane na a ba mu tsaro.
To ba damuwa.
Sai a yi biki lafiya na wajen.
To shikenan, Allah ya kai mu lafiya.
Amin ya Allah.
Ba matsala.
Matar Bahaushe.
To alhamdulillah, dole mu yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ya nuna mana wannan rana. Dole wannan rana ta zama abin alfahari a gare ni, a gare mu gaba ɗaya. Amarya, ya kamata ki ɗan ɗago kai ki kalle ni ma. Eh? Yauwa, to ko ke fa na ga wannan kyakkyawar fuskan taki. Domin ni kaina wannan zai zama nishaɗi a tattare da ni a cikin zuciya.
Ni ma na gode ma Allah da Allah ya nuna mana wannan lokaci. Aka yi bikin na tashi lafiya, to na gode ma Allah. Allah ya rufe asiri, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kaɗe mana fitina da ke ciki, Allah ya kaɗe mana ita.
Amin Nabila. Ko kazan nake dan fara abin nan ko kuma lemon zaki fara sha?
A'a, bari dai in sha lemon kawai.
To ba damuwa.
Matar Bahaushe.
An fara sa maka.
A ni karki cika mu, karki cika mu. Ai da mai da yawa ba.
To bari in bar shi.
Wannan ma dan na soyayya ne shine zan dan. Kin kusa.
Matar Bahaushe.
Zara, wai aikin ne har yanzu baki gama ba?
Ai na kusa gama.
A kokarta a dage, kin san dai baba ya kusa dawowa.
Da.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da zuwa.
Yawwa, sannun ku, gidan kalau.
Baba, sannu da zuwa. Sannu baba.
Matar Bahaushe. Matar Bahaushe.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wai gidan ba kowa ne?
Uzu billahi minash
Kai. Kai. Wai gidan ba kowa ne? Anti.
Ayo alaikum salam. A a a, kai ne a garin?
Manya manya. Wallahi
Wallahi bacci nake yi. Gaya maka na dan kwanta ne ina wuta.
Na yi kira, na yi kira, kira fi 100.
Wallahi bacci nake yi. To ya garin ne?
Lafiya lau wallahi.
Ya kowa da kowa?
Anti, ni har yanzu ban Ban ga ilimin yaya ba ne, ina yaya yake?
Ai ni wannan zuwa ma zuwa haka kamar. Yana nan wallahi.
Amma har yanzu ban ga ya fito ba.
Ga wata a samaniya za a ga zara. Ba ke ba a duniya wa zan aura? Da an zo gefen tarbiya baki da tsara. Sunan ki na furta ko a hira.
Kwana 7 da za mu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗin nan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga, ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki, menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faro?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi, ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun, sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu yi addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki, da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
To ni dai gashi nan yanzu ka dinga tsara na a waya ka ce za ka zo biki, ka ki zuwa, ki ka ki zuwa biki. Ka dinga tsara na a waya za ka zo biki, baka zo ba. Yanzu gashi nan komai an cinye, babu.
Ni dai yanzu an cikin da komai ya riga ya kare, ina ya yake?
An ce maka yanzu nan zai fito. Dama yana kintsawa ne, wani aiki da shi.
Mata yanzu da an yi aure sai ku dingi ɓoye mana dan uwa. Dan Allah ki je ki cewa mai shi ko Allah ne sa an gaishe.
To in ban ɓoye shi, wa zai ɓoye shi?
Ai na ba lissafin nan. Dan uwa rabin jiki ba mai raba ni da shi wallahi.
Da ina yawo a
Tashi, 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 ki kira mun dan uwa na. Ki kira mun dan uwa na, ni dai kawai yanzu ta wuce. Kina so mu shirya da ke a cikin gidan nan.
To an tashi ki haka.
Dan yanzu ko kallon da kike gani ba burge ni za ta ba sai dai shi.
Kwantar da hankali.
Mamana, na kira ki ne in tambaye ki game da abin da ake gaya min a gari. Mamana, girmanki ya kawo, ya kamata a ce yanzu na fara shirye-shirye da zan kai ki ɗaki. Mamana, duk da kina karatu, ke ba ki da wani saurayi ne har yanzu ba ki ce min komai ba, mamana?
Eh baba, har yanzu ba ni da wani saurayi, amma ina so a ƙara min lokaci. Duk da dai ina makaranta, a yi haƙuri baba, ƙara min lokaci.
Kina maganar a baki lokaci, wani lokaci za a baki ne? Ko dai auren ne ba kya son yi?
A'a, a'a, tsaya, a'a, ka mun shiru, ka tsaya mama na ta fitar da wanda take so. Ba zan ma mama na auren dole ba. Na fi so mama na ta fitar da wanda take so ta aura. Yawa, ba zan ma mama na auren dole ba, wanda kike so shi za ki aura mama. Wanda kike so ni ma shi nake so. Ka gane ko Fat?
Eh, na gane. To amma ka san baba, su a irin wannan yanzu idan nan gaba ma a kuma zama, abin da za ta kuma cewa kenan, a bata lokaci, a bata lokaci, lokacin kuma ba zai zo ba. Shi abu sai ka tashi ka nema za ka same shi.
To ba dai tana karatu ba? Ina dai karatu take. Ko so kake a kai ta gidan mijin nan ba ilimi?
Tunda dai ta samu na
A'a, a'a, na fi so kai yarinya ta haɗa iliminta na addini da na zamani. Na fi so mama na ta kasance tana da su. Shi ne zai sa ta ji daɗin zaman auren, shi ma mijin ya ji daɗin zama da ita. Saboda haka mama na za ta ci gaba da karatu. In ta gama Ta fito da miji a tsanake, ba gaggawa ake yi ba. Yawwa, mama na ta kwantar da hankalinta ta gama karatunta. Haka nake so.
Ah, Awwal.
Yayin naka na fita.
Kin fita. Ah, babban ya sanu mu ne wallahi.
Allah yau a garin?
Yanzu nake ta faman mitan bangan ka bangan ka bangan ka ba da hankali na riga ya tashi wallahi.
Kai, ai mako na yi mamakin ganin ka. Amma ce fa mi video call da kai. Amma ba ga mu cewa zaka zo ba.
Wallahi da babban ya Ni da mun ne maka wasa ne kuma ba ta yi daidai.
Da ba shirya ma wani abu ba?
Saboda ga ni na shigo ba ku san da zuwa na ba, kuna can kun zo na cikin gida shiru.
To, ni dai zancen kuma kuke ta yi. Bara in tashi in je in ɗora girki kawai. Har in tashi.
Ina buran tashi yanzu office.
To, ya na tafi.
Eh.
A da lafiya.
Wannan.
Mama na ta yi ki je ki ci gaba da aikin gidanki. Na sallame ki. Yau ana miki albarka. Ana miki albarka mama na. Kai kuma ya shagon?
Wallahi shago lafiya lau. Ana nan ana samun abin da ya kamata.
To a ci gaba da kulawa. A ci gaba da kulawa, a riƙe amana. A kula da kasuwa. A kula da kasuwa. Yauwa. A zauna da kowa lafiya.
Insha Allah za.
Yauwa.
Matar Bahaushe.
Wallahi yanzu kasuwa tafiya take yi sosai. Allah ka dai duba shago fa. Damuna ta sauka, maganin feshi tafiya yake.
Garanti ne, a yanzu ana siyan yi.
Kai wallahi yanzu jama'a noma suke. Wallahi yanzu jama'a sun tashi noma kawai a nan.
Kai ba dole noman ba. To yanzu in baka yi noman ba ma ka dogara da aikin gwamnati ya kake gani?
Yau bari ma na gaya muku wani abu. Jiya fa na yi gamu.
A san ko a Hausa a ce an yi gamu da aljani ba kenan ba dai aljani gamu.
Kai banda abunka da aljani ne. Ya za ku ganda lafiya kamar yanzu? Ko ba haka bane?
Haka ne. Nan kuma dan wannan. Amma muna jin ya kamata ka gyara mana mu ji da mai gagan mu ne.
To ai kai ka ji matsalar ka, ba za ka bari mutum ya ƙarasa mana labari ba. Kai he ka wannan.
Ai ba haka bane.
To guda ka guda ka guda ka. Wallahi wata yarinya ce na kanta. Malam jiya. Kyakkyawa.
To yarinya ko budurwa? An ka ce yarinya ai kararrama yarinya kenan mai rarrafe ko mai tafiya ko A to.
Shage mutumi To.
Na ce yarinya.
Budurwa ce na gaya ma san kowa ta wanda sa kai yarinyar nan wallahi ta tafi. A ka ganta can.
Wannan ai Zara ce.
Wannan kana nufin ka san wannan yarinya ba?
Asalin sani ma. Bari ko gwamnati da gida gida. Gaskiya na san ta sosai yarinya. Amma da lokacin da ya gane tana karama ne kuma.
Okay, haba shi yasa ban gane ta ba. Wata kace mun yarinya a gidan Malam Idi.
Ita ce ko wannan yarinya karama da
Kai, to a gaskiya abokina wallahi ba zan wasa da wurin nan ba.
Ai ni ma ka gane ne.
Okay, an zo siyayya da Allah.
Ba ta da wani
Bari in je in fara ka.
Au ka fito?
Eh wallahi. Wai a magana masu aikin gidan nan.
Ga can suna ta yi ne. Bismillahi Allah.
Ina son zan tafi ofis.
To. To ga hula ina ka sa.
Okay, a ai dole ma na sa.
Ah, ai ka fito da hula ba ka sa maka
Ai ne ko bana ko bana sa hula dole sai na sa.
To ai wannan Wannan kyau da kai wannan wanka to ka kula min da kanka gaskiya kan wata fata ranka.
Domin na aure.
A to na dai maka.
Haba, haba Nabila sai ka ce.
Ka san son ko da nake maka gaskiya ban san wata ta kula ka. Allah ya tsare min kai mai gida.
Matar Bahaushe.
Ni dai dan Allah annabi ka rinka kula min da kanka. Ka san ita mata tallan kansu suke yi.
Ba komai. Ba komai, karki damu. Karki damu amarya. Amarya ba kya laifi.
Yawwa mai biya.
Amarya ba kya laifi.
Yawwa mai biya dina Allah ya tsare.
Malam ina son magani ne.
Ok, magani kake so?
Eh.
To wane kala za a baka?
Eh to gaskiya ka gane gonan nawa yayi ciyawa ne sosai kuma ina sa bani wani sosai. Zai mun aiki sosai.
Ok, yayi ciyawa sosai yanzu kana so a ƙone kafin a huta.
Eh, ina son gonan ta fure sosai.
Ok, to ba damuwa ina zuwa.
Matar Bahaushe.
Yawwa, za mu iya baka wannan Roundup kenan.
Ok, to wannan
Gaskiya sabon shigowa ne kuma mai kyau ne.
Inganci sosai.
Eh, yana da inganci sannan gwangwani da ake sawa saboda yana da kyau. Amma muna da gobara za mu iya baka shi saboda shi kuma gwangwani biyu ne kaga amma wannan ya fi kyau gaskiya saboda sabon kamfani ne.
Ok, to wannan kaman komai ana iya fesa mai shi?
A wannan kakka damu in dai ka fesa wa ciyawan Allah da kowanne tsargo da me duka zai mutu ka gane?
Ok, to gaskiya wannan Wannan tsari yayi gaskiya.
Duk wani ƙananan ciyawa. Yawwa to.
Ok, to da Allah nawa ne?
Ok, shi wannan muna sai da shi 4,000 ne.
Ok, to gaskiya yayi. A sa mai shi kawai.
Ok, to ba damuwa.
Ok, to ga kuɗin kasa?
Eh, gashi.
To. Na gode.
To Allah ya taimaka.
Aha, to na gode.
Yawa madalla.
Amma maganin kaji kuna?
Wallahi muna eh, abincin kaji ne, wallahi muna sayarwa.
Gaskiya wannan yayi kyau.
Kai, fulawan nan dai ko dai ciwo take, ya kamata ma a yi mata feshi. Ta ki girma.
Ah, kina ta aike aike ne?
Wallahi ina ba fulawa ruwa in gaya maka ka dawo.
Ai tunani da ina tunanin ma fulawan nan fa cire ta za a yi saboda ta yi girma ne.
A'a, tana da zuwa ka dawo kenan.
Wallahi na dawo. Ba har yanzu masu aikin na masu tashi bane?
Wallahi suna nan suna ta yi ba su gama.
Matar Bahaushe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙance yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Baya da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki, ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Ba da haka, ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Ba da haka, ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, Ko idan kin samu ƙaruwan ma, zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu, za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku, za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan, ka je nan, baka samu biyan buƙata ba. Ko yana yawan mafarke mafarke, ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja, kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama, kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye. Ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Kurman baki mai wuyar ganuwa ne, zane kuma a jikin zabuwa ne.
To wallahi idan baka bar kofan gidan ba, sai na sa an ma rashin mutunci.
Allah ne miki albarka in kin kasa sa'a mun rashin mutunci.
Haba ma da Audu.
Bala'i kai ka san bala'i, ni ko bala'i nan ne gidan bala'i.
Ka cin gani ai gashi.
Sabuwar rawa.
Audu Kuturu.
Excuse me.
Ba ni kuɗi na.
Take it easy, my boy.
An ƙi easy ɗin, ka ban kuɗi na kawai in zaka bani.
A Audu Kuturu kake ko?
You come to point of correction, my friend. Ka dai ɗauki Audun ka ajiye kuturin. Kar ka sake faɗi.
Audu, Audu, me ka cikin gidana? Ka fitan min daga gida ko in kashe ka yanzu ai gawa a cikin gida.
There are three types of court. Akwai criminal court, judiciary court, akwai individual court.
Malam Liman.
Gaya mun me faru?
Ka shiga tsakanina da Audu.
Kama hanya, zan yi garin nan zan bari.
To ka bar garin nan, bashin da jama'a suke binka a garin nan ya za ka yi da shi?
Sa ji alert.
Malam Bala, wannan ai yaya Audu ne.
Da ubangidan naka da kai mai gadi dan zama na kuke yi.
Zaman wa?
Tabaraka ya ilahu, ka raba mu da sharrin 'yan kunama.
Wai uban wai baka ina neman yarinyar nan ne?
Gaskiya ina jin kunyanka, wallahi Allah zan iya maka rashin mutunci. Kana rayuwa a ƙauye zaka zo ka canza mana tsari a nan?
I am trying to upgrade your dignity.
Yau zaman gida daren mai ciki ta samu.
Najeriya mun gaishe ki, ƙauna ta ciyar ƙasa.
Kurman baki mai wuyar ganuwa ne.